Ya ba ta uwa da uba ba ta zamanto shegiyar 'ya'yanyar ajuji ba. Wannan rufin asirin Allah ne. To kun gani, inda so samu ne, wallahi cewa an halitta mu zuwa cikin kasantattu, wallahi ba mu san abin da za mu iya aunawa mu ce kai nauyin kudinsa ya kai kaza ba, ba zai aunu ba. Wa yan ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Sai Allah ya yi mu, ya samu a jinsin bani Adama, ya ba mu imani, ya ba mu musulunci, a musulmin kuma ya ba mu ikon mun iya tada baki, ya ba mu dama muna haɗa baki. Ya ce wani bayan iya haɗa baki na baka ka koya, zan baka ilimin Alƙur'ani, za ka yi tafsiri, za ka karanta hadisi, za ka karanta littattafan fiƙihu. To shi kuma don Allah wannan nawa za a auna yadda bawa ya bayar aka bashi wannan? Rahimallahu imra'a alima qadara nafsi. Allah ji kan mutumin da ya san matsayin kansa.
الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah mai bayar da abin da ya so ga wanda ya so, gwargwadon abin da ya so, irin abin da yake so. Shi Allah ba yi util hikmata, shi yake baiwa da hikma. Mutum ya samu mai hikima ne ya fahimci abu yadda ya kamata a ya fahimta, in ya tashi ilimin nan nasa zai yi aiki da shi daidai da ilimin. Kai wani da hikima yake, kai wance da hikima take, ya aka yi hikima? Wallahi Allah ne ya baya. Dan shi ne yutil hikmata man yasha, yana ba da hikima ga wanda ya so ya ba. Sai ka ga balarabe ba hikima, gashi balarabe da so samu ne da bai bata ba. Amma jama'a a gaya wasu Abu Jahal larabci, to amma yana can cikin rukunin anna kafirai, kuma fa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da idansa, kuma an hada jini ma ta wani guri, amma ba hikima, bai fahimci komai ba, sai yana faɗa da alherin da Allah ya bashi. In ba Allah ne ya bayar ba, ba dama a samu. Kuma a wayanda ma ba musulman ba, wani wallahi yi abu sai kaga kirki, kacewa da kirki yake, sai dai kafiri ne. Wallahi a tara man wa'azi ya dawo cikin musulunci, in dai da wannan kafirci, wallahi ba shi da abin da zai gaya wa Allah a ranar lahira, sai ya shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. Wanda ba musulmi ba, Yahudawa, Nasarawa, Turawa, Kiristoci, 'yan bautan magiro, 'yan addinin Buda, matsiyatan can masu bauta wa zuciyarsu, ku dawo cikin musulunci. Gunda kuka tsaya ba daidai ba ne. Ku je ku yi karatu ku gani. Wallahi mutum ya yi karatu zai gane kafirci ba daidai ba ne. Wallahi mutum ya yi karatu zai gane munafunci ba kyau. Wallahi idan mutum ya yi karatu ya samu fahimta zai san sata ba ta da amfani. Wallahi mutum ya yi karatu ya gane da namiji da mace, wallahi ba zai iya zina ba. Kayan banza ne, walakanci ne. To Allah ka ba mu hikima. Wanda Allah ya baiwa hikma, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Tabbas an ba shi wani irin alheri mai yawa, in ji Allah. Allah ya ce wa abu mai yawa kan shi ba a gurin Allah duniya gaba ɗaya da dukiyoyin cikinta da zinare da azurfa da ruwa da komai, a gurin Allah ba ta da wani yawa, ba ta kai nauyin fuka-fukin sauro ba, bai ɗauke ta komai ba. To sai Allah ya ce to ga wani abu idan ka samu ya baka khairan kathira. To ai banda Allah ba wanda ya san wannan irin alheri. Allah ka ba mu da rahama.
Allah ya saka da alheri.
Kai jama'a, wannan wa'azi ya kai wa'azi. Gare ni da gare ku da na kusa da na nesa, ga mai rabo, Allah ka sa muna cikin masu rabo.
Allah ya saka ma.
Wallahi in ba ɓaci rana ba,
Allah kare.
kai bai kamata a ce malami ya bata ba. Ne ba ɓaci rana ba. Allah ka kiyaye mu. Dan abin da malami zai duba ya gani, wanda ya zaman duniya bai san komai ba, da wanda Allah ya ba ilimi, wa yake tafiya a cikin akan haske? Malami ne. To yaya malami na ganin kashi da rana zai taka? Kai bai yi ba fa. Ba za mu iya kare kanmu da kanmu ba, Allah ne zai kare mu. Allah ka kare mu da albarkar. Jama'a, muna ganin fasarar wa'yansu malama ta fito ƙarara dai yanzu. Wato mai bakan damiya ya ce idan ana tsammanin gaskiya, ya ce ga malama ake tsammani na ta. Ya ce to amma fa ga wani abu ya faru. Ya ce malamanmu na ƙarshen duniya, ya ce sai faɗar baka, ya ce ba aikin ba ne. Ina malami? A ce malami duk karatunsa bai gane hatsarin ƙarya ba, to jahili kuma ya zai yi? Ina malanta ga malamin da bai gane hatsarin yaudara ba, to inda jahili ne ya zai yi? Ina malanta ga wanda bai gane darajar mahaifinsa ba, to da jahili ne to ya zai yi kenan? Ina ilimi ga wanda bai san darajar malamin da ya koya masa alkur'ani da hadisi da fiqh ba, wanda zai iya ga karatu ya ja baki ya zagi malaminsa. To a ce mar masani ko jahili? To Allah ka mana tsari. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi nasa ya faɗi wani abu mai ban tsoro. Ya ce yu'ta bir rajuli yawmal qiyamati fayulqa fin nari. Za a zo da mutum sai kai tsaye kawai sai a jefa shi a wuta. Wato yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama. Fa yajtami'u ilaihi ahlun nari. Sai suka wani mutum an ɗauko kai tsaye sai wuta. ‘Yan wuta da kansu, ka san gaba da gabata, sai su ce ai taro, ai taro, ga wani abun kallo. Suna ta kansu fa, sai su taru gare shi. Ai wane ne? Sai su ce ya kula, ya kai wane. Sun san shi da cika baki a duniya in yana karatu na alkur'ani ko hadisi ko sira, sai ce maka sai ya gaya maka yawan wau na alkur'ani. Masani ya ce ya san yawan ra a alkur'ani. Manya kawai wayanda ya zo ya musu wannan burgar, sai su ga shi ne aka kinkima aka jefa shi kai tsaye a wuta. Ya ce malaka ya kula, me ya same ka ya wane? Alam ta'akun ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar? Ashe ba kai muka sani a duniya sai kai wa'azi, kai umarni da abin da aka sani a shari'a, sai ka ce abin da Allah ya hana kaza da kaza da kaza, ka faɗa fulla fulla. Ashe ba kai ba ne? Kuma abin da aka hana ka faɗa, abin da aka ce mai kyau ka faɗa. Fa ya ƙulu, rana ba magana fa musu. Fa ya ƙulu, sai ya ce bala, sai ce ba shakka shi ne. Ya ce wallahi shi ne ya dinga faɗa magana ɗin nan, sai ya burge mutane, sai ya yi kaza a duniya. Ta haka ya ce kuntu a amuru bil ma'arufi wala atihi. Ya ce shi yake yin umarni da abin da aka sani a shari'a. Ya ce amma fa shi fa baya yi, shi baya yi. Ya ce masifarsa kenan, zai faɗa amma ban da shi a yi.
In ya ce ku yi sallah, to shi baya sallah. In ya ce ku riƙe mata da amana, baya riƙewa. In ya ce kar ku yi yaudara, to shi yana yi. Ya ce haka ne, shi ne suka ne, ba kuskuren fahimta ba ne, shi ne. Amma abin da ya same shi a duniya, ya ce kuntu amaru bil ma'arufi, na kasance a duniya na umarta mutane ce ai abu mai kyau, wala ati, ya ce amma shi ba baya yi. Wa anha anil munkar, ina cewa mutane kar ku yi abin da ba kyau, wa atihi, ya ce amma shi fa yana yi. Da sarki ya tuka ya warware, kuma gashi can ya kunyata. Allah ya kiyaye mu. To kun ga dan Allah akwai wata malanta, in dai malamin malami ne a ce ga malam wani, amma shi abin da bai sani ba, karatunsa bai kai ya gane ƙarya ba kyau ba. Anya wannan ko malami ne? Ai shi yana da karatu, amma karatun ne bai kai gurin da zai gane zina ba kyau. Kaje wannan ashe ma bai ahalari ba. Dan a ahalari nan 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 dab da ƙofa, yadda malaman mu suke gaya mana, wa ya harimu alaihi alkadib a wani littafi. To kaji shi bai san Allah ya haramta ƙarya ba. Da ya yi wa'azi ya yi abin da aka ce, in aka ce wa ya faɗa, in aka ce wani ne, ya yi dariya, kai baka san makaryaci ba ne. A duniyan nan akwai masu yin haka ko ba? Walgibatu, duk abin da zai gaya maka a ido, yana ganin baka nan sai a sa hirar zaginka. To kaga da ya karanta ahalari da ya san walgibatu haram ce. Wannan mimatu, in kaga an kaure da fada, to wallahi wa'yansu wanda suka hada fadan sun ce su malamai. Ya zama Yahuda jahilai ne? Inda jahilai ne, ai Allah ya ce musu ulama'u bani Isra'ila. A Alqur'ani sunan su ulama'u bani Isra'ila, malamai.
ولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Ko mushrikai marasa karatu, mushrikan Maka, mushrikan Jos,
Allahu Akbar.
mushrikan Iran, mushrikan ko ina masu jayayya da Alqur'ani, kai in ba jahilci ya kai jahilci ba, a zuwa ce maka ga wani ya haddace Alqur'ani, aka ce to ina aikin sa, aka ce amma ya zagi Alqur'ani.
Allahu Akbar.
Idan Allah wannan malami ko hafizi ko?
Condemn. Condemn.
Ba magana ba. Inda malanta ba dama, wallahi tallahi akwai maguza wanda ba za su iya zagin Alkur'ani. Wallahi tallahi akwai maguzawa kafiran da ba za su iya zagin manzan Allah ba. Ko kuna shakka? Ku je aka kawo misali mana. Manyan masana ne na turawan duniyar zamanin yau da kansu suka yi bincike, suka yi bincike, suna neman waye jagora mai gaskiya, mai rikon amana, mai cika alkawari, mai tausayi, mai san jama'a.
Allahu Akbar.
Suka gama bincike kaf, sai suka ce to na kan gaba a duniya duka shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Je ku tambaye masu karance-karance, akwai wannan magana ko babu? Musulmi ne suka rubuta ko kafirai? To suna son annabin ne? To amma da gaskiya ta ɗauro fa, sai aka ce ga wani wai shi ma ba ma guje ne malami, shi ma ɗan malami ne, amma sai da ya kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sunan sahabi sai ya zaga. Kafiri ya kasa zaga, ya yaba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, munafiki ya zage shi. Innal munafiqina.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Innal munafiqina, tabbas munafikai Masu sa rigar musulmi ashe kafirai. Masu shiga masallacin musulmi ashe ba sa son masallaci. Masu cewa suna azumi da Ramadana ashe ƙarya ce. Allah nuna wanda ya nuna shi musulmi ne a zuci kafiri ne, sunansa munafiki. To bala'in da zai same shi a lahira ya fi na kafiri ɗan gaba da gaba. Allah ce innal munafiqina, tabbas munafikai masu nuna musuluncin baki a zuci kuma kafirai ne riƙaƙƙu. In an yi hisabi ranar kiyama, to su munafikai fi darakil asfali minan nari, suna matattakalar ƙarƙas minan nari ta daga wuta. Da ma ko cewa aka yi na gumi, gumi in yayi gumi ana jurewa? To ba gumi ba, wuta.
Allah ka kare mu.
A wuta su ne da a kansu za a tattaka. Duk wani kafiri dan wuta sai ya taka su. Zuwa munafukai.
Allah
Ya za ya ƙwace su? Wani ya ce zai sa su a aljihu. To amma maganar wannan ta Allah ta rushe tasa. Allah ya ce wallan tajida lahum nasira, har abada ba za ka sama musu wanda zai taimake su ba. Gudun zama suke can matakalar ƙarƙas. Suwa? Munafukai. Allah ka mana tsari daga munafunci da kafirci da fasikanci da yaudara.
Amin. Amin.
Allah ka tsare mu.
ƙara ma lafiya.
Ya za a ce mutum malami ya ce shine kuma mai yaudare? Na magana, na magana.
Ba magana.
Babu.
Allah ka keɓo bai.
Allah saka da kai. Amin. Amin.
Wal kibur, mai girman kai baya addini.
Baya yi.
Da shi shaidan ya fara kafurta. Sarkin kafirai shaidan, girman kai ne ya kai shi. Girman kai rawanin tsiya. Allah ya mana tsari. Saboda haka duk karatun da munafukai za su yi, sun kai su dubu nawa, wallahi ba za su iya haɗuwa su ce to kaga wani kai mahaddaci ne, wani kai masani ne, wani akwai fiƙi, wani a taru ku haɗa kai.
Eh.
Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Za su iya zama a haɗin kai? Za su iya?
Ba za su iya ba.
To kuma abin da suka rasa kuma shine ba su yarda da Allah ba a can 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 cikin zuciyarsu. Ni na taɓa ganin wani taro da aka yi a Najeriya, musulmi ahalin sunna miliyoyi.
Na'am.
Sai wayansu aka karanta wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, da suka ga idan mutane sai suka ce wannan haɗin kai da aka yi, duk wanda ya ware Allah ya tsine masa.
Oh.
Na taɓa jin wanda suka yi haka.
Na'am.
Ashe kafin su faɗi wannan,
Na'am.
akwai wani babban birni nan kan ka isa Daura, sun je sun yi taro a wannan birnin da aka ce a haɗu, suka ce sun yarda. Sai suka ce in an je kar a yarda. Sauran sati ɗaya a yi taron a Kaduna, suka ce ko an je ka a yarda.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ka san mu ba mu sani ba. To amma Allah fa.
Ya kuma
To ni watakila ka ce to ni a ina na ji? A taron ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna na ji a wajen shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna bayan mun haɗu, Malam Ahmad Kauru. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. A lokacin haɗuwar shi baya tare da mu. Mu da ake ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ya rufa mana asiri, inda aka kafa ta da shi ake haɗa mu. Da ce najas.
Kwarai kuwa. Allahu akbar.
Wato na tare da Sheikh Ismaila Idris kenan. To a lokacin su suka tafi, muka ce ku dawo jama'a, na namu na namu, ku zo mu je. Allah ya ƙara wa Sheikh Yusuf Sambo albarka, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya taimake shi. Tsakanina da Allah, haɗuwar mu da Malam Yusuf Sambo ta farkon da wannan, kun san kafin a yi tawayen mun san juna ko?
Kwarai.
To da aka yi tawayen mu lokacin yana masa, sai da muka ce shi ba zai bu ba. Ni na faɗa haka, Malam Sa'id Hassan Jingir ya faɗa haka, Malam Nasiru ya faɗa haka, kai duk namu ya namu sun ce Malam Yusuf Sambo ba zai bi su ba. Da suka zo sai suka tinga tarkonsa. Akwai wato miyagun 'yan siyasa a cikinsu. Yana sauka lokacin yana saurayi, sai suka kewaye shi. Kai kadai ne malami, kai muke so za mu saka kaza gogegge, ka je Masar, ka yi kaza. Yana ƙi, yana ƙi, ina ya ga tsofaffi masu furfura na man rantsuwa, ashe ƙarya ne. Bai zaci za a iya haka ba. To amma mutum na Allah ne, ko ka ja shi ka kai shi batan kai, wallahi sai Allah ya fidda shi. Wato akwai wata addu'a da Sheikh Yusuf Sambo yake yi tan ba mu haɗu ba. Na ce wannan in Allah ya yarda zai gyara. Dan ƙarshen addu'arsa ya kawo aya ya ce waje alna minar rashidi. Ko kun taɓa jin ya faɗa? Yana roƙon Allah, Allah ka sanya ni cikin shiryayyu. Ko baya kawo?
Yana kawa.
To da nake ji sai ina gaya su ma, sai na ce kaga wannan in Allah da zai tuba. Lokacin ba mu haɗu ba ba. To jama'a, ni fatan da na yi Allah ya yarda. Duk wanda suka taho da farkon nan, dubbai muna tare da su har yanzu. Amma ni dai ban san kamar Sheikh Yusuf Sambo a cikin su ba. A masu dawowa don Allah sai da ya riƙe kambunsa na gaskiya. Allah ya mara albarka. Allah ya rayar da gidansa. Allah ya ƙara masa haɗin kai tare da mu akan gaskiya. Amin. Ya jama'a, saura sati guda, mako ɗaya a zo a yi taron Kaduna, suka yi shawara. Malam Ahmad Kauru ya ce, me yasa ba za a yadda ba? Suka ce, in aka yadda, su Alhaji Sani suna so ne a ba su takardar da aka ba mai gandu ajiyarta, suka ɗauke ba mu sani ba. Allah sarki, kifi na ganin ka mai jan koma.
Allahu Akbar.
Da suka sace takardar a banki, sai muka je na takarda, mutanen banki suka ce ai wane wane mai kama kaza ya zo ya yi rantsuwa ya ce kaza kaza a bashi zai je wani aiki, yi shi ne bai dawo da ita ba. Muka ce nan ba ce ba ruwanka, kama bakin ka. Sai muka ɗauki alƙalami. Nun wal qalami wa ma yasturun. Karanta.
الرحمن الرحيم. نون.
Allahu Akbar.
والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah sai ya ɗauko ɗaya daga cikin huruful hija'iyya, nun. Me ma'anarsa? Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Sai ce wal qalami, Allah ce na yi rantsuwa da alƙalami. Wa ma yasturun, da abin da marubuta suke yin rubutu da shi. Don wanda kaga a cikin harkar karatunsa ba rubutu, ce ne ƙara komawa makaranta. Bayan Allah ya yi rantsuwar sai ce ma anta bi ni'amati rabbika bi majnun. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafirai sun zage ka iya inda za su iya. Da haka da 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 yanzu duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmi ko kafiri? Sai suna ce ai mahaukaci ne can bakin su. Sai ce a wannan ni'imar da aka baka ta cikamakin annaba, shugaban manzanni, hasada take musu ka musu a zuci suke kiranka da wacce mugun suna. To Allah ne zai gaya musu kai gangariya ne, hauka na kansu. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Jagorancin talikai na annaba da manzanni Da Allah ya baka sanadin wannan, kai ba mahaukaci ba ne. Amma ga matsayinka a gurin Allah, in ji Allah ɗin. Wa innaka kuma tabbas, wa inna laka kuma naka ne na baka. Kana da la'ajaran, wallahi wani irin lada daga gurin Allah, ghaira mamnun, wanda ba zai yanke ba, ba za a hana ka ba. Allah ladan da zai ba manzan Allah, wanda shi kaɗai ya san iya ladan, sai da ya ce na tutturne har abada, ba zai nakasa ba, ba kuma za a hana shi ba. A hasiduhu, in ji wani mawaƙi ya ce, a hasiduhu mut
Lallai.
inna aishaka an kadu fa ha huwa fi duniya wa fi dini sayyidu. Ce ya kai mai gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutu da bakin cikinka. Inna aishaka, lallai rayuwarka, an kadu, do wani abu mai gurɓata bai kai wannan ba. Wa huwa, to ga Annabi Muhammadu din sallallahu alaihi wasallama, fi duniya, a gidan duniyan nan, wa fi dini, da ranar hisabi, ranar tashi alkiyama, sayyidu shine shugaba.
Allahu Akbar.
To kaga ya waƙa wannan bayanin daidai wannan guri da ya yi, Allah ya saka mar da alheri. Jama'a mai hankali da waƙe-waƙe. Shi mawaƙi wani lokacin ya shiga can fur kamar zai haye, wani gurin kuma ya kaje shi tambal ya faɗi.
Allahu Akbar.
To mu dai inda ya faɗi mai kyan, Allah ya mara albarka. To kun gani, ba wanda ya rage isa zaginsa ya rage wa Annabi daraja ba. Kuma jama'a albishirinmu, wallahi na san wato 'yan ɗariƙa da muka yi buga da su sun tuba daga ranar da magujan 'yan ɗariƙun Kano ya zagi sahabi, wallahi waɗansu 'yan ɗariƙun sun tuba. In ma baka san kowanne ba, ai an san dai mai jin ta tasa, ai almajirinsa. Ya ce ashe kai shege ne, in ji ma'aikatar labaru. Ya ce to gwamnati ta jihar Kano, wannan kafiri ku kashe shi, don ko ya ce ya tuba macece ne. In kuka yi san kai kuka ƙi, sai ya ce to shi sai ya faɗa abin da zai yi. Ko ba yi ba?
Allahu Akbar.
To kun ga ai almajirinsa ne.
Kwarai.
To ya zauna a cikin wannan duhun, ran da ya gane ya ci gaba da binsa. Ya ce mugun mutum, mugun mutum. Ya ce ya sa sun yi ta zagin malaman izala ba da laifi ba.
Oh.
Ya ce ya tuba.
Allahu Akbar.
Wallahi daga ran da mamagujan nan ya zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wallahi yan ɗari da da suna zaton gaskiya ne, da suka dawo suka tuba, ni ban san ya yawan su ba. Haka ne ko ba haka ba? To Allah musu albarka, Allah keɓo bayi. Ba hauka ba, ya za ka fahimci abu bata ne, wai kana tsoron idan mutane? Dan Allah ba zai iya ƙwalluwa ya faɗa cikin wutar duniya ma a ce me yasa ka ce dan ya ce dan kar mutane su ce za a iya samu ana taɗin wutar lahira ta duniya ma mai ce. Wallahi sauran yan ɗariƙun da ba ku tuba, wallahi ku dawo gida. Wala tsakaninmu da ku alheri ne.
Gaskiya ne.
In ba haka ba da tuni mun daina ma wa'azi mu kira ku. Dan inda zagi na ƙari mu dai da ba za mu gani ba.
Gaskiya ma. Gaskiya.
Amma mu ba mu damu da wannan ba, mun san Allah na ba mu lada da ikonsa. Allah ka keɓo bayi. Ya kana da wayewa ka da komai. A nan layin ɗan marayan nan, wani ɗan ɗariƙa mai fuffuka na Tijjaniya, sai suka je suka bankaɗa wani hoton wani shehi riƙaƙƙe. Shi kenan sai suka samu wani malamin ɗariƙa, sai ya je unguwarsu. Wai ya ce a tsaya zai faɗi girman Shehu. Suka tsit, ya ce in ban da Shehu Wane ne aka sa hotonsa a zaure? Da ɓarawo ya zo gidan sata, sai shehun ya fito ya kama shi. Da aka riƙe sai ya koma cikin hoton. Wannan mai gida ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce daga yau na tuba da ɗari har abada.
Allah ji kan magabata.
Ya ce kai, ya ce shi jahilcin nasa bai kai ga haka ba. A nan Jos wajen layin ɗan maraya an je an yi tambaya, ina zaman ma yana da rai. Yawwa. To kun gani ya jama'a, ba jahilcin da ya kai mutum na ganin ƙarya ya yarda da ita. Jama'a, a Amerika, a Ingila, a Jamus, a Vatican, Kiristocin da suka yi karatu sosai suka tuba guda nawa ne? Wala sai Allah ne kawai ya san iya yawansu. To ya kai za ka san abu bata ne? Kiristan da ma an dafa shi da an makarya da rana da yamma da komai, ya gane gaskiya ya tuba, kai a barka a daji. Wanda dai ya dawo ga Allah, Allah ya mar albarka. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanyar addinin kama daidaiciya. Jama'a, akwai waɗansu abubuwa wanda in dai ba dan batan kai da jahilci mugun abu ba ne, wala sai ka ce mutum zai gane. Yaya za a aiko mutum daga Iran a ce ka zagi sarkin garinku amma kar ka taɓa nasu? A ce ka ƙona ƙasar kai Shi'a amma kar ka ƙona Iran. A ce ka fito da matan yayo da ƙanne ka ce kowa ta zama banza, kowa ya kwana da ita ya bar wa wani. A ce wai ba a gane wannan ba kyau ba. Kai, maguzawa da yawa sun fi 'yan Shi'a kan gado. Don wallahi akwai ba magujan da ba zai yarda da wannan ba. Ko ba za a samu ba? To ba ma mutum ba. A tambayi makiyaya bare-bari da Fulani, to kuma Fulani da bare-bari da Hausawa da Biron, ko a Biron ba mai kiwo. To duk makiyayi ku tambaye shi, ya taba ganin sa da sa sun tunkuyi juna akan mace ko bai taba gani ba?
An shayi. An shayi.
Rago da rago sun yi karo, wani ya karyawa wani ƙaho akan mace ko ba gani ba?
An shayi.
To a ce wai ɗan adam ne wai ya kasa kaiwa hankalin rago. Kai, Allah ya kiyaye mu. A zuwa ce matanku da yayunku da kannanku duk su fito su yi rawa. Wai 'ya'yan ba su gane ba, wai mazan ma ba su gane ba. To Allah ka kebo bayi. Ya jama'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam azizun alaihi ma anit. Abu ne mai hawa marka baya so. Ma anittum, ya zama musulmi, abin da zai ba ku damuwa da musulman da wanda ba musulmi ba, annabi baya so. Na sai da wani kafir ya taɓa saɗaɗowa annabi yana kwance a gindin bishiya yana shan iska, sai zare takwabin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake rataye, sai fitar da takwabin, sai ya zo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawa zai kare ka? Sai ya ce Allah ne zai kare ni. Sai takwabin pam sai ya faɗi, sai annabi ya ɗauka, sai ce kai kuma yawa zai kare ka? Sai ce to ai kai mutumin kirki ne, ai kai mai tausayi ne. Ashe kafirai sun san annabi mutumin kirki ne, sun san mai tausayi ne. In ba haka ba mutum ya zo zai kashe ka, kai ka samu damar. Sai ce to ka musulunta. Sai ce a shi ba zai musulunta ba. Sai ce to tafi abunka. Da ya sara tafiya ya tafi, sai ya dawo, sai ya ce ya ba shi kalmar shahada, ya ba shi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to me yasa ɗazu da na ce ka musulunta baka yarda ba? Ya ce inda ɗazu ne ya yarda zai ce ko dan ya ga takwabi ne. Ya ce amma yanzu kyan halinka da gaskiyarka, ya ce ita ta dawo da ni.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya nuna annabin rahama ce ga talikai duka. Wa ya faɗa? Ubangijinmu Allah wanda baya faɗa ta tashi. Ƙarasa ayatu. Bil mu'minina kuma wato game da tausayi na musamman, bayan yana wa duniya duka, yana wa mutane, yana wa tsuntsaye, yana wa duwatsu, yana wa ruwa, yana wa kowai, amma fa ga wanda duk ya musulunta mai imani, to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ra'ufun, wani irin mai rangwame ne na musamman da ba a kawo shi da alif da lam ba.
Na'am.
Allah shine ar-ra'uf.
Haka.
To amma da zai kira na annabi sai ya ce wani irin wato mai rangwame ne. Kaga ba Allah ba ke, kaga shi ba Allah ba ne, wani irin mai rangwame ne.
Amin.
Rahim, shi ma ba alif da lam, wani irin mai tausayi ne.
Haka.
Kaga ba Allah ba ke.
Allahu Akbar.
Wanda ne ya ce annabi Muhammad Allah ne, kafiri ne. Wanda dai ya ce da annabi da Allah sunan su ɗaya, kafiri ne. Bil mu'minina, game da masu imani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikamakin annabawa, shugaban manzanni, ra'ufun, wani irin mai rangwame ne na musamman. Kaga ba Allah ba ke.
Ƙwarai kuwa.
Dan Allah shine ar-ra'uf.
Na'am.
Ƙwarai.
Annabi Muhammad kuma sallallahu alaihi wasallam ra'ufun, wani irin mai tausayi ne na musamman, in ji Allah. Rahim, wani irin mai wato jin kai ne na musamman. Kaga ba Allah ba. Dan Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, akwai alif da lam, amma na annabi ba alif da lam. Ra'ufun rahimun. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda haka Allah daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam daban, amma Allah ne ya zaɓe shi cikin talikai duka, ya bashi darajar da babu kamar tasa. Da cikin talikai ba mai darajar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga jama'a, nun wal qalami ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma tabbas kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ji Allah da ya kowa ya komai, wanda ya zaɓe shi ya jagorantar da shi ga talikai duka, ya ce lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam la'ala khuluqin, wallahi kana kan waɗansu irin kyawawan halaye azim mai girma, ji Allah. Ba mai daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan talikai, kuma wanda ya bashi shine Allah. Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam din ma da ai babu shi, ai da ba Annabi Isa, ai sanda Allah bai yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba akwai shi ne? Sanda Allah bai halitta Annabi Isa ba da Annabi Isa ne? Sanda Allah bai halicci Annabi Ibrahim ya mai da shi Khalilullahi ba da akwai shi ne? Wa ya ba su wannan madaukakiyar daraja? Allah ne shi kadai, ba wanda ya hana su. Ya jama'a, da son samu da haɗa kai ba zai gagari malamai ba, dan sun karanta wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Da jahili da malami wa ya karanta wannan? To ni na rasa wannan irin karatu da su wani suke yi. Mutum ya zo ya babbake a talabijin, a rediyo, yana kumfan baki. In aka ce ya ne, sai ce in baka dangala wandanka ba kaza kaza, in baka abalu kaza kaza, in baka sadalu kaza kaza. A'a. Jama'a, a ɗebo malaman suna tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, inda guri ɗaya da wani sahabi ya ce wanda ya sallah bai riƙe hannu ba sallarsa babu, ko tabi'i ko tabi'u tabi'ina, a kawo shi.
Babu.
Kun taɓa gani?
Babu.
Ashe ina sake hannuna haka ne sallah ta yi. In ka ce to Alhaji Sani daga ina ka samu? Na ce a hadisi na hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ka ce wanne? Na ce na musu sala.
Wani ya zo ya sallah ba karatu, annabi ya ce koma kai sallah ba kai sallah ba. Ya sake koma ya yi irin wannan, ce koma kai sallah ba kai sallah ba. Sai da aka yi mayawa uku, ya ce ya Rasulullah, ya ce iya wacce ya iya kenan. Sai annabi ya zo ya koyar da shi yadda ake sallah tun daga farkonta har gamawa, ba inda annabi ya tsallaka bai gaya mar ba, amma ba inda ya ce ɗora hannunka na dama akan na hagu. Sai kenan ya yi sadar kenan.
Babu. Kwarai.
Haka ne?
Haka ne.
Ko kuma tunda bai ce ɗora hannunka na dama akan na hagu ba, a lokacin hannuna nan haka ne? Ko yana haka ne?
Ah, yana miƙe.
Ko yana haka ne?
Yana miƙe.
To annabi ne ya koyar da sadar.
Allahu Akbar.
Ga wanda ya sallah ba ta daidai ba ya tashi ya koya mar, a wannan gurin babu kabalu. Kuna ji?
Na'am.
Wanda yake kuma kabalu, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya zo zai wuce wani, sai ya ga ya ɗauki hannun hagu ya ɗora a na dama kuma yana sallah. Sai annabi ya cire na hagun sai ya mayar ƙasa, sai ya ɗauki na daman sai ya ɗora, ya nuna mar haka ake. Idan an yi hakan sallar ta yi kenan ko bata yi ba? To wa ya koyar? Saboda haka wanda ya kabalu sallarsa ta yi, wanda ya sadalu sallarsa ta yi. Idan kuma wani malami ya isa ya zo ya gaya mana bai shi bai yadda a yi sadalu ba a ganinsa don jahilci, to wanda ya yi sadalin kamar mu in mun yi mun saba mar ɗin nan, to ƙabliya za mu yi ko ba a biya?
Allahu Akbar.
Wallahi dole ya kus don ba da hukuncin da zai faɗa illa ya ce sallar ta yi.
Babu.
To dama abin da muke nema kenan, mu yi sallah ta zama ta yi.
Kwarai kuwa.
Sallar da annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya koya. Sannan wanda yake baya so a yi kabalu din, shi kuma ya ce baya son a yi kabalu, to ka ce to zo ka gaya wa duniya wanda ya ɗora hannun nasa ya riƙe ya sallah, to ƙabliya zai yi ko ba'adiya? Tambaye shi, wallahi ba zai iya kawo amsa ba. Ƙarshe da sai ya dawo ya ce ai sallar ta yi. To kun fan bakin akan me? Sai ji mutum ya zazzare ya tara mutane, da haka ba za su taɓa yadda su haɗu ba. Aka yi taro a wani birni bai isa Daura ba,
Allahu Akbar.
saura mako ɗaya mu haɗe, suka ce in an ce a ce ba yadda ba. Da wani tsoho a Gombe, su ne yan fuffuka na faɗar haka. Malam Ahmad Kauru, Allah ya ji kansa, ya ce ba za a yadda ba saboda mai suka ce ai wai takarda ta Izala tana hannunsu. Ina sarki kifi na ganin ka mai jan koma. Da suka sace takardar, muka je banki muka ji sun ɗauke, muka ce to alƙalami mai na ci ban baka ba. Sai muka rubuta muka aika wa Corporate Affairs, an sace mana rajista. Suka ce to ku zo ku karɓi sabuwa.
Amin. Alhamdulillah.
Aka tura Malam Isa Waziri Gombe ya je ya karɓo mana sabuwa.
Alhamdulillah.
To sabuwan nan ita ce take yayi, waccan ta yi expire tana hannun ɓarawo.
Allah. Allah. Allahu Akbar.
Kuma wallahi ya saboda wayansu abubuwa wallahi ni har yanzu ina wa shugaba mai ganda addu'a. Sanda Jos ta zafi, yan ɗariƙo sun yi katutu, haya ma aka ce malam ka a bashi. A Sheikh Ismaila Idris, sai mai ganda ya ce ka zo ga gida ka zauna a Bukuru. Jama'a wanda suka sani sun san an yi haka.
Mun sani, mun sani malam.
To a wannan gurin ya yi mai kyau ko bai yi ba? Allah ya saka mata alheri.
Amin.
Kun ji ɗaya?
Na'am.
Abu na biyu, ran da aka zo za a haɗu, sai da wani Wanda ni da ban san shi ba, wallahi da ban san shi ba. Amma ina jin dirin zagin da yake min. Amma wallahi ni alaƙa ban taɓa ganin sa ko na san shi a ida ba sai a wannan taro. Wato mun yi taron haɗuwa ɗin na gan shi. Na hannu da suna ce Allah ya maka sai ya kau da kai haka. Na ce ba kenan, aka ce wane ne ai? Na ce to ai wannan kau da kai ma ba shi ba mun daidaita ba kuma yanzu wancan ai mu mun yafa wancan. To shi wannan mai zagin nawa ranar haɗuwar da Allah ya kama shi sai ya ce akaramakan lahu, shugaba mai gandu ya rubuta wasiƙa ya ba mu mu kawo maka. A cikin wasiƙar ya ce daga gare shi zuwa ga shugaban majalisar malamai na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wacce a Sheikh Ismaila Idris ya kafa.
Allahu Akbar.
Alhaji Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir ce ya rubuta wasiƙar, sai ya buɗe ta ce gata. To wannan wasiƙar da shugaba mai gandi ya rubuta, wannan mutumin ya ba kowansa
Shi ya kama.
zuwa gare shi mai gandi ya rubuta zuwa gawa. A musulunci ya halatta ya buɗe takarda ta? Idan ya buɗe me yayi?
Ya ci amana.
Ya yi daidai?
Aka aika ba.
Kai yaro Allah ke ko bayi buɗe min takarda da kai na yafi. Jama'a amin. Wato ne abin da yake bani tausayi da masu cewa su ma malamai ne. Wallahi wajen su muryoyi nake ji yanzu. Sai mutumin da aka san ka abokinka ne wane, sai mutum ya yi magana sai a saki a duniya ya mar kaca-kaca. Wani ya yi wa wani malami da ake ce masa Malam Bello Yabo, ya yi kaca-kaca da shi, wai shi ma ahli sunna ne. Wani kuma ya yi wa wani malami da ake ce masa Malam Sa'idu mai kusa, ya yi kaca-kaca da shi. Mai kwano ko? Mai kwano na Gusau. Wallahi duk biyun da na ji sai da ne kama zan yi kuka. Na ce Allah sarki. Ko abutar da aka yi da anya ba za mu ji tausayin juna ba. Sannan wani ya yi tara malaman da suka yarda da su, ya yi musu kace-kace, ɗauko duk malaman Kano ya ce ba mai tauhidi kaf. Jama'a mu mun yarda da haka? Kai ni dai ban yarda da wannan ba. Kuma ba wai na gaya maka dai kawai don ka ji daɗi ko a mene ba. Sanda corona ta zo, ai a wasu su sun shiga gaba sun zazzage ni. Allah ya taimake ni sai suka faɗi dalilin zagi. Wani ya ce Alhaji Sani shi baya so na dan na je na yi sallar juma'a na tara jama'a, corona kuwa ta hana.
A'udhu billahi.
Wai laifi na kenan. Ya kira wani gwaninsa ya ce shi yana son sa, ya ce tun da shi ya ƙi yin sallar juma'a. Kaga an haɗu ba nauyi.
Subhanahu.
Dan in kuna bin tarihi duk sunansu ma za ku karanta. Haka dai ko ba haka ba? To ka Alhaji Sani manta sunan nasu kai, a'a ni ina son ne rangwame.
Allahu Akbar.
Wallahi ƴan uwana ne musulmi, wallahi ƴan uwana ne ahli sunna.
Allahu Akbar. Saka ma.
Wallahi ba na fata daga gare ni in cuce su, ba na so kuma kar ku yi haka. Dan Allah da kafin mu haɗu da bayan mun haɗu ina addini ya ci gaba? Wani ya zo yana cewa ina lasafta marasa kunya, marasa kunya a yan tsalle-tsalle, sai ya zo ya ce mun da Balalau. Na ce to ina da tasa inda a ganinka. Na ce amma ni mun taɓa tafiya da shi a cikin tim na Amirul Hajji. Na ce wallahi ni bai mun rashin kunya ba a nan gurin. Na ce to in bai maka ba, to inda za a tara ya yi rantsuwa da Allah akan ƙarya fa. Na ce a to ai ba a ta magana ninawa. Na ce to ya yi laifi riƙaƙƙe.
Inda ya yi haka. To amma dan Allah a cikin munafukai ba wanda za mu je mu mar wa'azi dan ya tuba? Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allahu Akbar.
Jama'a, wannan aya tun da na ga tsayar namiji kare zo ya ce tsaya nan tukun. Na roƙi minti 6, jama'a ku ne shaida. Allah ya kira masu imani, Allah ka sa da mu cikinsu, mu mazan da matanmu da 'ya'yanmu maza da mata.
Amin.
Sai Allah ya ce tubu ilallah, ku dawo zuwa ga Allah. Sai mutumin ya bar hanya ne Allah ya ce dawo ko.
Ƙwarai.
Da Allah duk wanda ya bar hanya Allah ya dawo da shi. Ina faɗan wata magana ba ta mutane daɗi wasu. Sai ce ni a guri na 'yan Najeriya masu kyau ne. Sai wani ya ce duk da inyamurai, na ce duk da su. Ya ce ko za ka kawo min, na ce to, na ce kun san ana ɗaya tangan da al'umma?
Akwai.
Ka san ana ɗaya tangan da gari?
Ƙwarai.
Ka san ana ɗaya tangan da ƙasa?
Ƙwarai.
To Malam Ibrahim Ugo inyamuri ne ɗan inyamuri. Kuma ɗan inyamura jikan inyamura. Allah ya bar albarka. To duk barayin ciki da komai Malam Ibrahim Ugo yi musu wa'azi, Allah ya keɓo bayi. Ƙofar tuba na buɗe, ku inyamurai. Kuna abun kunya. Inyamurai sun yi barna sun kashe kansu. Amma ga wasu tambayoyi. Don Najeriya, wa ya fara kashe Prime Minister Najeriya a Najeriya?
Inyamurai.
Wa ya kashe Premier jihar Arewa a Najeriya?
Inyamurai.
Wa ya balle aka zubar da jinin 'yan Najeriya ba iyaka?
Inyamurai.
Kai wannan gurin uku kawai. Wallahi ya ishi inyamuri bala'i.
Ƙwarai kuwa.
Wanda Najeriya ba ta gabansa shi ya fara ɓallewa. Wanda in an je ƙasar Pakistan aka je kurkuku a 'yan Najeriya su ne kadai a gun. Su ne ɓarayin da aka kama a Dubai mafiya yawa. Sai wayanda suke haɗa kai da su yaran Awolowo.
Eh. Allahu Akbar.
Kwanan nan an kama wani biyar rabe na jima ko musulmi dai ne ko?
A'a.
Ko musulmi ne a bashi? Ya zo ya kulla wa Najeriya shari sai ya kudu wai da Yarabawa da yawa a Benin. Ya cuci ƙasarsa ya je ɗan Yahu ne wai. Sai je Yahu a Benin sai cap. Gwamnatin Benin ta ce ƙarya kake yi. Masu labari sun ce yana hannun mutane ne.
Ƙwarai yana can.
To Benin ma ta kama ka balle Najeriya. Ya yi laifi a Najeriya ƙasar haihuwarsa, ya je ya yi a Benin wai don akwai Yarabawa 'yan uwansa. Kai ba ka da kirki. Allah ya raba Yarabawa da kai.
Amin.
Don a Yarabawa akwai nagari.
Ƙwarai kuwa.
Ko babu?
Akwai su.
Ina ce za ka yi musu. Zan kira maka Malam Abdul Fatahi Hamza. Allah ya ji kansa. Allah ya rahamshe shi. Bayan rabe dan bayan rabe ya jikan bayan raba. Jikan bayan rabe. Ko da mai ja? Ahalin sunna ne ko kuna shakka? Mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba? Yarabawa na gari Allah ya muku albarka. Amma kuna laifi. Wanda yake goyon bayan mai laifi shi ma mai laifi ne.
Kuna kullawa Najeriya sharri? Ko in kuka bar Najeriya a China za a yarda da ku ne? Ko an ba ku takardar zama 'yan ƙasa a Amerika, har yanzu ku kamar Amerikawan Amurka ne? Me yasa kuke cutar ƙasa? Kai, duk mai cutar Najeriya, Allah kar ka bashi mulkin Najeriya. Duk barawo dan yahu, Allah ka tona mar asiri. Jama'a, da nagari da mugu ɗaya ne? Da mai ilimi da jahili ɗaya ne? Qul hal yastawi allazina ya'lamuna.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, da mai ilimi da jahili ba ɗaya ba ne. Wallahi tallahi, aikin ilimi daban, aikin jahilci daban. Jama'a, gaskiya aikin meye? Allah ya saka wa shugaban ƙasa Buhari da alheri. Jama'a, ƙarya aikin ilimi ko jahilci? To makaryatan Najeriya, kun kunyata. Yaudara ilimi ko jahilci? To fastocin da kuke ruɗan mutanen Mayango da mutanen Jos da mutanen sauran jihohin ƙananan hukumai kuke ce su je su yi faɗa, wallahi kun yi wa addini ƙarya. Ko aikin mai addini ya haɗa faɗa? Ya za ku rinka tara mutane a coci kuna ce su yi faɗa? Wallahi idan da musulmin da yake zuwa masallaci dan ya zuga musulmi ya ce su yi faɗa, wallahi ba musulmin kirki ba ne. Wa ibadur rahama.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ya nuna mana mu musulmi mu yi hali mai kyau. Wanda ya aiki na gari, Allah ya ce bayin Allah mai rahama ne. Allah maji Allah minhu. Allah ya ce wa ibadur rahama, bayin Allah mai tausayi, allazina su ne waɗanda yamshuna suke tafiya alal ardi a doron ƙasa haunan cikin nutsuwa. Allah maji Allah minhu. In kana tafi cikin kirki din, wallahi wani baya so, haka kawai sai ya zage ka. To wai za ka haɗa humul jahiluna, in ma su neman faɗa suka zage su, suka musu magana banza, to ba sa barin gida. Qalu salama, sai su mun san zaman lafiya ne. To yaya fasoci za ku zo ku zuga Mayango, ku ce wai ka a ƙara ganin Bahaushe da Bafulatani a Mayango? Mayango tana duniyar nan ko ba ta? Waye duniyar? Waye Hausawa? Waye Mayango? Waye Birom? Sai suka ce wai a ji a tada faɗa daga Mayango, wai a ɓata sunan Lalong. To wallahi ni a gona, wallahi gara Lalong da Jan. Ni a gona, a ɓoye na faɗa ko a fili?
A bayyane.
Don shi Lalong, daga cikin abin da baka isa kai musu ba, shi yana so a zauna lafiya. To Jan kuma fa? To ni mai son zaman lafiya, ni na fi son sa.
Mu ma haka.
Allah sa ya musulunta. Allah ya taimaki Lalong akan gaskiya. Kai, wato musulmi da kirki yake. Da Allah, ana neman yawan mutane a Najeriya, jiha mai yawa, a ɗauko Filato, a ɗauko Kano, wa ya fi yawa?
Kano.
A ɗauko Filato, a ɗauko Sokoto, wa ya fi yawa?
Sokoto.
A ɗauko Filato, a ɗauko Katsina, wa ya fi yawa? A ɗauko Filato, a ɗauko Bauchi, wa ya fi yawa? A ɗauko Filato, a ɗauko Borno, wa ya fi yawa? To saboda darasin manzan Allah sallama, sai gwamnonin Kano, Sokoto, Borno, kai duk jihohin Arewa, al'ummar musulmin nan duk yawan mu, sai suka ce kai Lalong, tun da kana son zaman lafiya, kai ne shugaban gwamnonin Arewa.
Ka gaya min kafirin da zai yi haka.
Gaskiya ba su yi.
Ka gaya min kafirin da zai yi adalci irin na musulmi.
Ba su ya ba.
Yanzu abin da Ojukwu ya yi, ya zubar da jinin 'yan Najeriya, ya zubar da jinin Inyamurai, ya rushe su. Amma da gwamnati ta zo hannun musulmi ɗan arewa, Bahaushe sai ce fito, an yafe iyawo a cikin ƙasa, sai dai bai isa ya yafe masa ran mutane ba. Ko? To wannan shugabannin ƙasar musulmi da suka yi yafiyan nan, dan Allah komai rashin hankalinka, tsakanin kirki da rashin kirki wanne ne suka yi?
Kirki.
Mutane kuna zaune da su a gari, ku ce wai sai kun kori Hausawa, sai kun kori Fulani, sai a kama Bafullace a kashe, akwai wani kaza. To in wani ya haƙuri fa, ni inda tattawa ne sai Fulani su yi haƙuri in su ne. Yawa, inda tattawa ne da sai Hausawan ma su yi haƙuri in su ne. Amma kuma ni a wa'azina an sha jin cewa kaka kwanta a yanka ka. Wannan kan na sha faɗa. Yawa, famani ta da alaikum.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Ina samu wurin tsayawa zan tsaya. Wannan ayar wa ya faɗa? Allah ce famani itada alaikum, ya ku musulmi da haƙurin kunna. In ɗan ta'adda ya ta'addanci a kanku, to fata do alaihi, ku mayar da martani a kansa. Amma kan ku yi zalunci. Musulman mata da alaikum, gwargwadon yadda suka yi muku ta'addancin kuma kurama. Manil azlam albadi'u, wanda ya fara tsokana shine ya fi zalunci.
Walbadi ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To da Allah mu yan Filato, Hausawa, Fulani, Biron, Yargam, da Allah mu auna mu gani zamanin Jan da yake son fada, garuruwan Biron nawa ne aka yi asara?
Da yawa.
To ya kawo Biron ci gaba ko?
Na kasu.
Garuruwan Yargamawa nawa ne suka halaka a zamanin mai son ai fada a jihar Filato Jan? Ana ɗaya zamaninsa aka yanka mana mutu saurayi maji ƙarfi da yake muna da su 604.
Ƙwarai.
Ya za mu yi mu soja?
Ba zai yiwu ba.
Muna son ‘ya'yanmu ko ba ma?
Muna so.
Da ya zo ya ce shoot aside,
Ƙwarai. Ƙwarai.
ya ce duk inda aka ga mutum kawai a harba. Idan an karanta tarihi, Jan ya taɓa faɗan haka yana gwamna, da ta tasa ne da ba kowa a masallacin nan.
Ya faɗa akwai ƙasar. Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To ya za a yi maso shi?
Zai yiwu ba.
To fasoci sun cuci kiristoci masu son tashin hankali. In akwai musulmi mai zuga mutane, ya zo ce shi ma musulmi ne, ya zuga mutane kamar 'yan Shi'a, Zakzaky mutum nawa ya halaka?
Da yawa.
To ya taimaka wa samarin nan?
Ah, ya cuce su.
Matasa, ku dawo kan hanya. 'Yan Shi'a, Shi'a ba kyau wallahi, ko bayan Iran ba ne. Wallahi idan Najeriya ta cutu, Iran na dariya. To kai dan Shi'an Najeriya, an kashe ka, Iran na dariya, duk da haka ba komai.
Komai.
Da Allah ku daina shan ƙwaya. Allah ka kebo bayi ne da magana ba a cikina, amma na yi alkawari ba zan tsaya nan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa